Cikakken suna.
To, salamu alaikum, sunana dai Hajara Usman.
To, gashi an haɗa yau ake addu'ar bakwai ta wannan marigayiya Zainab. A matsayinku na uwaye wanda kuka yi mu'amala da ita, me za ki bayyana game da wasu halayya da kuma mu'amaloli?
To, assalamu alaikum. Ni dai Hajiya Hajara, tsakanina da Hajiya Zainab, ni ba ma a fim muka haɗu da ita ba. Mun haɗu da ita ta hanyar 'yan uwantaka, saboda yayanta Alhaji Jibrin Azare shi aminin babanmu ne. Don haka mun haɗu da ita, ni ba haɗuwa dai kawai muka yi a fim, amma 'yan uwantaka yana nan, saboda danginta gaba ɗaya ba wanda ban sani ba, ba wanda bata sani ba. Kuma tunda Allah ya haɗa mu da ita, mu zaman lafiya ake yi, wasa da dariya. Kuma ina mata murna Allah ya ɗauki ranta, ta samu sa'a, ta mutu ranar Alhamis, an kai ta ranar Juma'a. Allah ya bamu ya tata, ta samu sa'a. Allah ya mata, Allah ya jikanta da gafara, Allah ya rahama mata. Ni abin da zan ci kenan, Allah ya raya zuri'arta, Allah haɗa kawunansu, Allah koyi musu albarka, Allah ya kyauta bayan mu, kuma Allah ya samu ma mu cika da kyau da imani, Allah ya bamu ya tasu, Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata. Abin da zan ci kenan.
Za mu so mu ji cikakken suna.
Salamu alaikum jama'a, suna na Hajiya Maryam Suleiman, wacce aka fi sani da Maryam CTV.
To, yau gashi an wannan ƙungiya ta kiwon ta haɗa taron addu'a na marigayiya Zainab. Shin a matsayinku na wanda kuke a wannan masana'anta, me za ki iya bayyanawa dangane da wasu daga cikin mu'amaloli kyawawa na wannan?
To, ni Hajiya Zainab 'yar uwata ce, tunda mahaifiyarta 'yar garin Gumel ce, ni ma kuma babana ɗan garin Gumel ne, saboda haka 'yar uwa ce ta jini. Industry kuma ta zo ta ƙara haɗa danƙon zumuncin da ke tsakanina da ita. To, ni ina addu'a Ubangiji Allah ya mata rahama, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa bakin wahalar ta kenan. Ta samu rana, ta samu yabo ga jama'a. Allah mu ma ya bamu ya tata.
Muna godiya.
To, ni ma na gode.